Tibisiri ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka Tibisiri ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani warattil, da ƙa'idar tajwidi warattil, da duk salo na ƙira'a warattil, mu san shi don mai sa'a warattil. Afirka Tibisiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna neman Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya batar da shi, wanda ya batar ba mai kawo masa shiriya. Muna shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Muna ƙara godiya ga Allah da ya dawo da mu cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Warattil, a wannan gidan TV na Afirka TV 3 domin koyar da karatun Alkur'ani mai girma tare da tajwidinsa. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa mu cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alherin ku shine wanda ya koyi karatun Alkur'ani mai girma kuma ya koyar da shi. Allah ya sa mu cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana ibadojinmu, ya karɓa mana ayyukanmu. In ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu ko mun faro karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Safat, inda muka fara daga aya ta farko har zuwa aya ta 24, wanda yau kuma insha Allahu za mu tashi da karatu daga aya ta 25 insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma kar a manta, mukan fara karatu da Suratul Fatiha saboda mu ƙara iya karanta wannan sura mai albarka wadda ita ce Ummul Qur'an, Suratul Fatiha, wadda idan mutum bai karanta ta ba sallan shi ma tana da matsala. Manzon Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitab, ma'ana Suratul Fatiha, wanda bai iya karatunta ba kaga sallan shi akwai matsala. Saboda haka za mu faro daga wannan sura sai mu ɗora daga aya ta 25 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Safat. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. إلا عباد الله المخلصين. أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون.
في جنات النعيم على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين. بيضاء لذة للشاربين. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. Na'am, insha Allah za mu cire hukunce-hukuncen tajwid da ke cikin waɗannan ayatin da muka karanta. Kar a manta mun fara karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Safat, inda muka fara karatu daga aya ta 25, muka zo muka tsaya a aya ta 61. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa malakum la tanasarun, malakum la tanasarun. Malakum, wannan madda ɗin shi ake cewa maddul asli. Malakum la tanasarun, lakum la, wannan shi ake cewa izhar ash-shafawi, izhar ash-shafawi. Malakum la tanasarun, izhar ash-shafawi. Za a ɗaura mimun ɗin an zo karantawa. Malakum la tanasarun, malakum la, ana ɗaura mimun ɗin sai a sake ta. Malakum la. Sannan maddul asli, kamar yadda muka yi ta faɗa a darussan baya, ana mishi ja biyu ne. Malakum, malakum, ba za ka ce ma ya shige biyu ba, haka kuma ba za ka ja shi ƙasa da biyu ba, ba za ka ce malakum ba, sai dai malakum, malakum, malakum la tanasarun, malakum la. Shi ma ba za ka tsaya akan mim ɗin ba, za ka ɗaure Mim ɗin ka yi izhar na mim ɗin sai ka shige shi, ake cewa izhar ash-shafawi. Malakum la tanasarun, la shi ma maddul asali, shi ma ana marja biyu. La tanasarun shi ma maddul asali, la tanasarun. Sa sarun, sad mun ce yana cikin huruful isti'la. Lokacin da ka zo furta sad ana so ka kaurara shi. Malakum la tanasarun, khussa daghtin qidh. Wannan su ne huruful isti'la guda bakwai. Akwai kha, akwai sad, akwai dad, akwai ghain, akwai ta, akwai qaf, sannan akwai dha. Wannan su ne huruful isti'la guda bakwai. Duk lokacin da muka zo faɗansu lokacin da muke karanta Alƙur'ani, ana so mu kaurara su waɗannan harufa guda bakwai. To sad yana daga ciki. Malakum la tanasarun, ga ra mai damma. Shi ra mai damma hukuncin shi shine tafhim, ma'ana ra mufakhama, ana so a kawar wannan ra'un din. La malakum la tanasarun, run, kar ka siranta wannan ra din, kar ka ce run, sai dai run, ana so ka ƙara mar kauri. Kenan ra duk inda ya zo da fatha za a kaurara shi. Haka idan ya zo da dhamma shi ma ana kaurara. In ya zo da kasra shi ne ake siranta shi, da kuma waɗansu wurare da ake siranta shi. To nan yana daga cikin wuraren da ake kaurara. Duk inda muka ga ra'un mai dhamma a Ƙur'ani, to ana so mu kaurara shi. Malakum la tanasarun, run, haka za mu karanta. Akwai bambanci da run da kuma run. To ana so lokacin da ka zo ka kaurara wannan ra'un ɗin. Malakum la tanasarun. Wannan madda ɗin shi ake cewa maddul aridul lissukun. Lokacin da ka zo yin wannan madda ɗin na aridul lissukun, za ka tsaya, to za ka yi marja biyu, ko dai ka ja harakatain, malakum la tanasarun, harakatain, ko ka ja shi arba'u harakat, shine tawassut. In kana qassur za ka ja shi harakatain, in kana tawassut za ka ja shi arba'u harakat. Malakum la tanasarun, arba'u harakat. In kana tul shi kuma za ka ja shi sittu harakat, za ka ja sittu harakat. Malakum la tanasarun, ƙarshen kuma za ka ɗaura wannan nunun ɗin. Shi ake cewa maddul ardul lisukun. Yana da matakai guda uku kenan, ko dai haraka biyu, ko kuma haraka huɗu, ko haraka shida. Bal humul yawma mustaslimun. Bal humul yawm. To wannan lam ɗin shi ma ana so a bayyana shi, ko za a yi mar izhar. Bal humul yawm. Kun ga bal za a izhar, izharu lamu, izharu lami bal ɗin nan. Bal za ka yi izhar na wannan lamun ɗin ka bayyana ta. Bal humul yawm, al yawm, wannan shi ake cewa maddul, shi ake cewa izhar lamil qamariyya, izharu lamil qamariyya, ma'ana za a bayyana wannan lamun ɗin. Bal humul yawm, bal humul yawma mustaslimun. Al yawm za ka bayyana wannan lam ɗin, al yawma. Sannan ga kuma maddul lin. Mun ce wawun yana daga cikin hurufin lin da muka sani, wallinu min haliya wa wawin sukkina in infitahun qabla kullin ulina. To duk inda aka samu wawun ko ya'un sun zo da ɗauri, sannan harafin da ya zo gabaninsu kafin zuwan wayannan harufa guda biyu, ya'un da waw, in ya zo da fatha shi ake cewa maddul lin. To wannan madda ɗin bal humul yawma, haka za mu karanta shi. Bal humul yawma mustaslimun. Nan ma mun samu maddul aridul lisukun. Sin ɗin nan duka za mu ɗaure su. Mustaslimun. Wa aqbala, maddul aridul lisukun mun yi bayani a malakum la tanasarun. Wa aqbala ba'dhum, wa aq, to nan muna da qalqala as-sughra. Qalqalatu as-sughra, duk inda ɗaya daga cikin huruf na qalqala Da muke bayyanawa a baya ko muka bayyana a baya, harufan kalkala guda biyar ne, su ne kutubu jadi. Akwai qaf, akwai ta, akwai ba, akwai jim, sannan akwai dal. Wa'annan harufa guda biyar su ake cewa huruful kalkala. Na farko qaf, ta, ba, jim, sannan dal. Duk inda muka samu ɗaya daga cikin harufan nan an ɗaure shi, to ba za ka ɗaure shi gan ba. In ka zo karatun Alkur'ani za ka sake shi. Wa aqbala ba'dhum, wa aqo, haka za ka ce, ba za ka ce wa aq, wa aq, wa aqo. Za ka yi kalkala, sannan qaf ɗin a daidai lokacin za ka kawarara shi, kamar yadda muka ce yana daga cikin huruful isti'la. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din, nan ma mun samu izhar ash-shafawi. Ba'dhum ala ba'din. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, ba'din yatasaalun. Nan muna da idgham bi gunna, idgham naqis. Sai mu lura da yadda za mu karanta idgham naqis. Za mu yi gunna, ma'ana za mu yi idgham na wannan nun din na tanwin, wannan tanwinin cikin ya. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. To lokacin da muke yin wannan idgham din ba'din ya, za mu yi gunna. Gunnan za mu tafi kai tsaye mu shigar da wannan nun ɗin ko tanwin ɗin cikin ya. A daidai lokacin za a ji kuma sifa na gunna ɗin, amma kuma za mu yi idgham. Ba za mu yi gunna gaba ɗaya ba'din, ba za mu yi ba, sannan kuma ba za mu ɓoye gunna gaba ɗaya ba'di ya tasalu ya zama babu ita ba. A'a, za a ji sifanta a daidai lokacin kuma muna ƙoƙarin shigar da ita cikin ya'un ɗin. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din ya, za a ji sifa na wannan gunna ɗin. Ba'din ya, ba za ka yi gunnan gaba ɗaya sannan kuma ba za ka ƙyale gunnan gaba ɗaya ba. Wa aqbala ba'duhum, ma'ana gunnan kar ka yi ta yi yawa yanda zai zama kuma ka ɗauke hankali daga shigarwa. Abu mafi muhimmanci a wurin shine wannan idgham ɗin da za ka yi, amma ma'a tare da sifa, a ji sifa na wannan gunna ɗin, saboda idgham ne naqis ba kamil ba, ba za ka shigar gaba ɗaya ba. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun, wannan shi ake cewa idgham naqis. Huruf na idgham naqis guda huɗu ne, su ne yanmu, ya, nun, mim, waw. Duk inda suka zo bayan nunu sakina ko tanwin, to lalle ana yin su tare da yin gunna. Idgham kamil kuma su ne lamun da ra'un, harufan shi guda biyu, wanda su ne suka ba da harufan idgham guda shida yar malun. Shi kamil lamun da ra'un duk inda ya zo bayan nun a sakina ko tanwin ana shigarwa ne kai tsaye ba tare da an yi gunna ba. Su kuma wa'annan harufa guda huɗu na idgham naqis ana yin gunna, su ne idgham bi gunna. Yatasaalun, yatasaalun. Wannan madda din maddul wajibul muttasil. Maddul wajibul muttasil, za mu ga cewa da wannan harafin madda din da hamza da ya zo baya sun zo kalma ɗaya. To idan suka zo kalma ɗaya shi ake cewa maddul wajibul muttasil, suna haɗe a kalma ɗaya. Ana jan shi ja huɗu. Lokacin da ka zo karantawa za ka mishi ja huɗu ko ja biyar. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. To za a ja wurin ja biyar, shine maddul wajibul muttasil, sannan kuma ga maddul ardul lisukun a ƙarshe. Insha Allahu za mu dakata a nan kaɗan kafin mu ci gaba da darasi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani.
Alo alo Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Afirka TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad. Kar a manta muna ci gaba da karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Safat, inda muke fitar da hukunce-hukunce na tajwid a ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka karanta daga aya ta 25 har zuwa inda muka tsaya a aya ta 61. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Muna ƙarƙashin aya ta 28 wajen cire hukunce-hukuncen tajwid. Qalu innakum, wannan madda ɗin qalu mun samu maddul asli a nan. Qalu za a mata ja biyu. Qalu, qalu, qalu innakum. Nan kuma muna da maddul ja'izul munfasil. Maddul ja'izul munfasil. Ita ma maddul ja'izul munfasil ana mata ja huɗu lokacin da ake karatun Ƙur'ani. Ana iya mata ja biyu lokacin da ake karatun Alƙur'ani idan ana kasr. Qalu innakum, sai a mata ja biyu, sannan kuma ana mata ja huɗu. Ita wannan madda ɗin maddul ja'izul munfasil, ko ka mata ja biyar. Qalu innakum, nan muna da nun mushaddada. Nunun mushaddada hukmuha izharul gunna. Duk inda muka ga nunun mai shadda ana so mu bayyana gunnan wannan nunun ɗin. Kar mu ce kawai qalu innakum, a za mu tsaya qalu innakum, innakum, za mu tsaya mu yi gunna gwargwadon harakatain. Qalu innakum kuntum, innakum kuntum, nan ma muna da izhar ash-shafawi, za mu bayyana wannan mim ɗin. Innakum kuntum, nan muna da ikhfa haqiqi, ikhfa'un haqiqi. Innakum kuntum, nan ma za mu yi gunna, ikhfa ana mar gunna, za mu ɓoye gunna ɗin. In Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Innakum kuntum ta nan izhar ash-shafawi. Ta'tunana mun sake samun maddul asli, shi ma ana marja biyu. Ta'tunana, ta'tunana 'anil yamin, nan ma mun samu maddul asli. Ta'tunana 'anil yamin, nan mun samu izhar lam al-qamariyya, izharu lam al-qamariyya nan ma. Al-yamin, innakum qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Al-yamin shi ma mun sake samun maddul aridul lisukun. Qalu bal lam takunu mu'minin. Qalu maddul asli, lu shi ma maddul asli. Bal lam, to wannan lamun din ga lamun guda biyu sun haɗu, lam da lam, wannan idgham mutamathilain ne, idgham waɗanda harufa iri ɗaya suka zo ɗaya, bal suka zo tare, za a shigar da lamun ɗin farko cikin lamun na biyu. Bal lam takunu, qalu bal lam takunu mu'minin. Bal lam takunu, lam takunu shi ma izhar ash-shafawi. Qalu bal lam takunu mu'minin, bal lam takunu mu'minin, mun sake samun madul ardul lisukun. Qalu bal lam takunu, dukan su madul ardul lisukun. Mu'minin, bal lam takunu mu'minin. Mu'minin shi ma mun samu maddul aridul lisukun, can maddul asli. Qalu bal lam takunu. وما كان لنا عليكم من سلطان. وما كان لنا shi ma mun samu maddul asli, duka ana musu jabi biyu. Wa ma da kuma kana da lana duka. Alaikum maddul lin wanda muka yi bayani yanzu. Wa ma kana lana alaikum, da mun yi bayani akan maddul lin, ya da kuma waw, duk inda suka zo lalle da ɗauri kuma harafin da ya zo kafin su ya zama mai fataha ya zama maddul lin. To ana wannan shine maddulin alaikum, alaikum. Wa ma kana lana alaikum min sultan. Kum alai, wa ma kana lana alaikum min sultan. Nan mun sake samun mim da mim, wannan shine idgham madha mutamathilain, idgham mutamathilain, mim da mim, muna da idgham mutamathilain. Min sultan, min wannan ikhfa'un ne haqiqi, min za a yi gunna lokacin da aka zo karantawa. Wa ma kana lana alaikum min sultan. Sin yana daga cikin huruf na ikhfa haqiqi. Min sultan, ga sin sannan ga lam mai ɗauri, ga kuma ta ta zo. To dole he mun lura wajen karanta wannan lam ɗin, kar mu kawarra ta saboda ana kawarra ta da ta zo bayan ta. Min sultan, sultan, za mu siranta lamun ɗin sannan za mu kawarra wannan ta. Wa ma kana lana alaikum min sultan. Kun ga mun samu lamun mai ɗauri, ita ma ana mata izhar, izhar lamul ism. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. Za mu iya tsayawa min sultan, za mu iya haɗe shi mu shige wa ma kana lana alaikum min sultanin bal kuntum. To a nan muna da iqlab. Na'am, na'am, faddal. وما كان لنا عليكم من سلطان. سلطان Sultanin, nan ma muna maddul asli. Idan za mu tsaya kuma muna da maddul aridul lissukun a wurin min sultan in za mu tsaya. Idan za mu shige ya zama maddul asli min sultanin. Wa ma kana lana alaikum min sultanin bal kuntum. Wannan iqlab shi ma ana yin gunna lokacin da ake karanta shi. Harufan iqlab mun yi bayani cewa harafin shi ɗaya ne, shine ba'un. Duk inda ba ya zo bayan nunu sakina ko tanwin, wannan hukuncin iqlab ne. Bal kuntum, kuntum ikhfa'un haqiqi, kuntum nan mun sake samun izhar ash-shafawi. Bal kuntum qauman taghin, mun sake samun ikhfa haqiqi anan. Bal kuntum, kuntum ikhfa'un haqiqi, haka qauman taghin. Lokacin da muke karanta wannan wurare da kuntum da qauman taghin za a yi gunna. Shi qauman taghin, qauman taghin, to wannan gunna din za mu kaura ta saboda ta da ta biyo bayan wannan gunna din. Ta yana cikin huruf na isti'la, to zai zama gunna din za mu kaurara ta lokacin da muke karanta wurin. Qauman taghin, taghin, nan ma muna da maddul asli. Taghin, muna da maddul aridul lissukun. فحق علينا قول ربنا، فحق علينا، فحق علينا، علينا مد اللين. قول ربنا، فحق علينا قول ربنا، نما من ساو مد اللين. قول علينا مد اللين، هكا قول مد اللين، علينا قول، فحق علينا قول ربنا، نمنا ده مد الأصلي. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون، نمنا ده مد الجائز المنفصل. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون، مد الجائز المنفصل mun ce ana iya marja biyu ko huɗu ko kuma biyar. فحق علينا قول ربنا إنا، نما mun sake samun nun mushaddada, hukmuhu nun mushaddada hukmuha izharul ghunna, ko ana yi wa wannan nunun din izharul ghunna, za a bayyana gunna din. Inna ladha'iqun, nan mun samu maddul wajibul muttasil. Ladha'iqun, muna da maddul aridul lisukun a ƙarshe. Ga maddul wajibul muttasil ladha'iqun za a mishi ja huɗu, sannan ga maddul aridul lisukun a ƙarshen aya ɗin. Fa'aghwaynakum, fa'aghwaynakum shi ma maddul lin. Fa'aghwaynakum inna kunna ghawin fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun inna kadhalika naf'alu bil mujrimin. To insha Allahu a wa'annan ayoyi ɗin za mu tsaya da darasinmu na yau. Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓa mana abin da muka yi, Allah kuma ya sa Alƙur'ani ya cece mu ranar alkiyama. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani warattil, da ƙa'idar tajwidi warattil, da duk salo na ƙira'a warattil, mu san shi don mai sa'a warattil. Afirka TV 3 ke kawo.